Dangane da mai yaɗa bidiyo na tsiraici, kamar yadda 'yan uwa suka sani, a waɗannan kwanakin akwai wani takadari, akwai wani mara mutunci wanda ya fito da bidiyo na wata yarinya wanda watakila masu hasashe suke hasashen zina yayi da yarinyar, sannan kuma ya yaɗa bidiyonta. Domin kai tsaye, kai a matsayinka na mai bada bayani, ba ka da hujjar cewa sai da suka gama zinarsu sannan ya bidiyo, domin idan ka ce sai da suka gama zina sannan suka yi bidiyo, to lallai ana buƙatar ka kawo shaida. Domin ko da ka gansu tsirara da shi da ita, matuƙar baka gansu turmi da taɓarya, ka kawo shaidu guda huɗu waɗanda suka gansu turmi da taɓarya ba, ba ka da dalilin da zaka ce zina suka gama yi. Amma dai abin da muke da tabbas a yanzu shine ya yaɗa tsiraicin yarinyar mutane, saboda ba shi da mutunci, saboda shi ya ƙware a iskanci. To kai tsaye wannan mutumin, wannan yaron kai, wato yaro ne wanda ake kyautata zaton a hannunsa akwai bidiyoyin 'ya'yan jama'a waɗanda ya ɗauka yake zaluntar su, ko in ce yake damfarar su da waɗannan bidiyoyin, yake kiransu da su bashi kuɗi, kamar yadda na ga Malam Adamu Ashaka ya bayani a taƙaice dangane da shi wannan mara kunyan yaron. To lallai mu abin da muke kira ga gwamnati, na farko, yana da kyau gwamnati ta gaggauta kamo wannan yaron, a gaggauta kamo shi tun kafin wannan yaron ya haɗa rikicin da sai bayan an yi asarar rayuka gwamnati ta zo ta ce za ta yi fargajejin nemo shi. Abin da yasa na ce haka, idan aka wayi gari zai dinga haska bidiyon tsiraicin 'ya'yan jama'a, to abin da zai faru, akwai waɗanda in ya haska tsiraicin su mutuwa za su yi. To kun ga an samu asarar rayuka kenan. Sai an samu asarar rayuka za a fara ɗaukar mataki a kansa. Ba daidai ba ne wannan yaron a zuba masa ido. Lallai muna kira a gaggauta kamo shi domin a yanke masa hukunci, domin waɗansu su ɗau izina daga kansa, domin an daɗe ana irin wannan rashin mutuncin a social media. Waɗansu su kafe kyamara saboda gwamnati ba ta ɗaukan mataki, bayan gwamnati ta rantse za ta kiyaye dukiya da rayuka da mutunci na al'umma, amma kuma tana riƙon sa kai na kashi da wannan ɓangaren. Ba daidai ba ne a ƙyale mutane saboda 'yan iska ne su. Haka kurin mutum ya je ya ɗauko tsiraicin wani, ya ɗauko bidiyon wani saboda yana da tsiraicinsa, kawai zo social media ya sake shi, kuma ya saki banza kurin a ƙyale shi saboda kurin ƙasa ta zama babu doka. To wannan ba zai haifar wa da gwamnati ɗa mai ido ba, haka ba zai haifar wa da ƙasa ɗa mai ido ba. Sannan saboda wulaƙanci, kamar yadda ake faɗa, yana da bidiyon, bai saki bidiyon ba sai da auren ta ya tashi, saboda ya wargaza maganar auren, saboda shi ya cika mara mutunci. Duk da na ga waɗansu mutane suna cewa wai ai ita ce, ita ma tana da laifi. A to ina zuwa, bari in tambaye ku, idan a misali shi sha'awar yaɗa tsiraici yake yi, akwai waɗanda kai tsaye ma fim suke na tsiraici. Tun da sha'awar yaɗa tsiraici yake, ya ɗauko fina-finan yaɗa tsiraici mai dinga sawa a shafinsa in ya isa. Amma ta inda zaka san yana da wata manufa, tsinanne ne, la'ananne ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisi ingantacce yake cewa Allah ya la'anci wanda ya buɗe tsiraicinsa da kuma aka gani da kuma wanda yake kalla da gangan. Amma wannan bawan Allah babu abin da ya dame shi, shi aikinsa shine ya yaɗa tsiraici, ya damfari 'ya'yan jama'a, ya karɓi kuɗin su. To lallai da wannan muke kiran gwamnati kai tsaye, tunda dai wannan halinsa ne, aikinsa ne, yana da kyau gwamnati ta kamo shi a hukunta shi saboda ya zama izina ga 'yan baya. Da wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya shirye mu, ya shirye 'ya'yanmu. Allah subhanahu wataala ya shirye mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.